Assalamu alaikum wa rahmatullah. A yau za mu yi magana kan yadda ake sanya ma bidiyo slow, wato slow motion kenan. Kamar idan kana kallon fina-finai, sometimes za ka ga ana cikin fim sai ka ga an sanya ma wani scene ɗin slow motion, wani kuma sai ka ga an sanya mashi speed motion, an ƙara mashi sauri, wani kuma ka ga an rage mashi sauri, wani kuma ka gan shi normal. Especially wajen talla za ka dinga ganin saboda ana so a yi minimizing time, a yi maintaining time ɗin, so sai ka ga ana sanya sauri cikin talla so that za a gama within a short period of time. Haka kuma wajen wasu abubuwan kuma sai ka ga ana sa slow so that maybe it will make the video more captivating, more attracting. So ba wannan ba, abin da dai za mu yi magana mu a kan shi, za mu yi magana kan slow motion ne, yadda ake rage ma bidiyo sauri a cikin da wayar Android. Da farko za ka yi downloading na wannan application ɗin da ake kira Video Editor. Idan ka yi downloading Video Editor, akwai shi a Play Store, za ka yi searching Video Editor a Play Store. Wannan shi ne home page ko kuma home menu na application ɗin, gashi zai buɗe. So bayan ya buɗe sai ka shiga slow motion shi. Idan ka shiga slow motion zai nuna maka files ɗinka a nan. Misali, ina kake kana so ka yi selecting file ɗin da za ka yi amfani da shi, saboda haka sai ka taɓa video. Nan duka videos ɗinka ne a nan. Saboda haka sai ka shiga ka zaɓi bidiyo ɗin da kake so ka yi using. A nan za ka iya zaɓen bidiyo more than one, ba dole sai ƙwara ɗaya ba. Kana iya zaɓen sama da bidiyo ɗaya kuma ka yi aikinsa a lokaci ɗaya. So a nan mu ɗaya za mu zaɓa, saboda haka tunda mun zaɓe ta, ta rubuta one clip, sai mu sanya next. So yanzu mun sa next. Abin da ya rage ga bidiyo, wannan shine normal speed na bidiyo ɗin da za mu yi editing. Normal speed ɗinta kenan, ga shi 6 second ce. Normal speed ɗinta 6 second, ga shi idan kai playing za ka gan shi yadda yake. So sai mu taɓa speed. Tunda mun taɓa speed yanzu sai mu taɓa 1/4 times, 1/4 times, sai mu taɓa OK. To idan muka taɓa OK zai yi transcoding. So gashi ya yi transcoding, gashi kun ga ya rage sauri ba kamar yadda yake a da ba. Kuma yadda ka ga wannan 1/4 times, 1/2 times, 2 times, 4 times, duka zaka duk options ne da zaka iya amfani wajen ƙara ma bidiyo sauri ko kuma rage mata sauri. A taƙaice wannan shine yadda ake editing ko kuma yadda ake sanya ma bidiyo sauri ko kuma ake cire ma bidiyo sauri. Haka kuma application ɗin bai tsaya a nan ba, kamar yadda kuke gani za ka iya sanya shi in reverse format. Reverse format wato bidiyon instead of ya dinga yin gaba sai ya dinga yin baya kamar kuna rewinding. So shi ma idan kana kallon fina-finai za ka dinga ganin wannan siddabarin. Sannan kuma za ka iya sanya subtitle, za ka iya rotating na bidiyo, wato in na ce rotating ina nufin za ka iya karkata shi ya koma upside down ko ka maida shi yadda dai kake so, side ɗin da kake so. Subtitles, za ka iya sanya music, ka sanya mashi background music, kamar yanzu wannan mun ga ai baya da wani music a bayan shi, ko kuma in ka saurara baka jin wani music. So za ka iya sanya wasu 'yan waƙoƙi ko kuma wani ɗan kiɗi haka a bayan bidiyo ɗin so that wanda duk yayi playing zai dinga ji. Idan kuka lura da 6 second ne bidiyon mu, amma saboda mun ƙara mashi slow kun ga ya koma 25 second. Sannan kuma za ka iya sanya abin nan, za ka iya sanya sound, kai recording ɗin sound ɗinka so that bidiyon za ta yi voicing kamar kai ne kai bidiyo ɗin ko kuma voice ɗinka ne dama bidiyo ɗin ya fito da shi, kamar yadda ake fassara fina-finan Indiya da sauransu. So a taƙaice haka ake sanya ma bidiyo sauri ko rage ma bidiyo sauri. Thank you very much. Don't forget to subscribe my channel. Thank you very much and have a nice day.